Yadda yake tuwa makaranta akwai wanda suke kallon aikin banza yake. Amma in kuma ka zo aka ganka a gaba-gaba tare da bakin fuska an zo an cika guri, to za a san cewa wannan ba mutumin banza ba ne. Ashe abin da yake abu ne wanda yake mai makoma kyakkyawa, to kai kuma wannan kai ka faɗo makomar tasa. Saboda haka duk wani abu wanda duk ya nuna ka isa, ko a harkar rayuwa, ko a harkar ilimi, ko a harkar zamantakewa, to ka nuna shi ma ya isa. Man fariha bina farihina bihi.
Allah Allah.
Duk wanda yake farin ciki da mu, muwa muna farin ciki da shi. Yawa, kaga kamar saraki ne. Duk ɗaukaka ka, duk kirkin ka, kowaye ka, in baka zuwa gaishe su, mai gaishe su shine mutum.
Haka.
Saboda haka kaga saboda su a gurin su wanda yake zuwa gaishe shi ya nuna sun isa. Saboda haka kowaye kai, komai ƙaunarka da su, in baka wannan su kawai kai ba nasu ba ne. To kaga sashe ne kai, to taka ka nuna isarsa, ko ka nuna ma ya isa fiye da yadda ya ɗauke ka a wajen isar. To wannan sai ya bashi shi courage akan cewa ɗaukaka ta kai ɗaukaka. Eh, yanzu Allah ya ce to da sannu zan aikata.
قال عتبان.
Tubani ya ce
فغدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر حين ارتفع النهار.
manzo Allah sai ya zo tare da sayyidina Abubakar. Suka tafi lokacin da rana ta ɗaga.
فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi izini, aka yi masa izini.
فلم يجلس حتى دخل البيت.
Manzo Allah bai zauna ba sai da ya shiga gidan.
ثم قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟
Sannan ya ce, to ina kake so in ma sallah a gidan naka?
صلى الله عليه وسلم. قال:
Kaga bai ce kawai bari ya sallah a guri kaza, ya ce ina kai din kake so in ma sallah a gidan naka? Ya ce
فأشرت له إلى ناحية من البيت.
sai nuni gare shi zuwa gefen wani ɓangare a gidan nasa.
فقال رسول الله فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر.
Manzo sallama ya tsaya, ya kabbara.
فقمنا.
Muka tsaya.
فصففنا.
Muka yi sahu.
فصلى ركعتين ثم سلم.
Manzo Allah ya salla raka'a biyu, sannan ya sallama.
قال: وحبسناه على خريدة صنعناها له.
Ya ce ba muka a tsere manzo sallallahu alaihi wasallama a bisa wani tsarin abinci da muka aikata gare shi.
قال: فثاب في البيت رجال من أهل الدار.
Ya ce ba sai ga mutane sun cika ba, mutane daga 'yan gidan,
ذو عدد.
adadi mai yawa. Aka taru.
فاجتمعوا. فقال قائل منهم: أين مالك بن دخيشن
Wani daga cikinsu ya ce, ina Maliku ɗan Dukaishin ko ɗan Dukhshun?
أو ابن دخشن؟ فقال بعضهم: ذاك منافق لا يحب الله ورسوله.
Sashinsu ya ce, ai wannan munafiki ne, baya son Allah, baya son manzansa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقل ذلك.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka faɗi haka.
ألا تراه قد قال لا إله إلا الله يريد ذلك وجه الله؟
Yanzu baka ganin sa ya ce la ilaha illallah yuridu bi zalika wajha Allah, yana nufin zatin Allah da haka?
قال: الله ورسوله أعلم.
Ya ce Allah da annabi ne suka sani.
قال: فإنا نرى وجهه ونصيحته إلى المنافقين.
Ya ce to ai mu muna ganin cewa muna ganin fuskarsa da tausasawarsa ga munafukai.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tunda dai ka dage ko tunda ya dage sai ya kai shi wuta. To ai Allah ya haramta wa wuta wanda duk ya ce la ilaha illallah yana nufin zatin Allah da haka.
يبتغي بذلك وجه الله. قال ابن شهاب: ثم سألت الحسين بن محمد الأنصاري وهو أحد بني سالم وهو من سراتهم
Ibn Shihabin ya ce sannan na tambayi Hussein bin Muhammad al-Ansari, yana ɗaya daga cikin Banu Salim, yana daga cikin wato barorinsu, a hadisin Mahmud dan Rabi'at al-Ansari, ya gasgata shi da haka.
عن حديث محمود بن الربيع الأنصاري فصدقه بذلك. باب التيمم في دخول المسجد
Babin da yake magana damaita an za a shiga masallaci a shiga da kafar dama da waninsa.
وغيره. وكان ابن عمر يبدأ برجله اليمنى،
Abdullahi dan Umar ya kasance yana shiga da kafarsa ta dama,
فإذا خرج بدأ برجله اليسرى.
in zai fito sai ya fito da kafarsa ta hagu.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأشعث بن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم ما استطاع
Daga Nana Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son damaitawa duk abin da za a fara da dama daidai gwargwado a duk lamarinsa baki ɗaya, a tsarkinsa da taje kansa da sa takalminsa.
في شأنه كله، في دهوره وترجله وتنعله. قال لا فيها باب.
An gane ko?
نعم.
A duk abin da yake irin wannan abu ne da yake nuna mutum ya mai da hankali. Abin da aka ce manzo Allah yana yin sa, kar ka zo zaka sa takalmi ka shura kafa ka kawai duk wanda ka ga dama ka sa.
صلى الله عليه وسلم. Allah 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 Allah.
Bambancin wanda ya karanta da wanda bai karanta ba aiki da abin da wa amal bi ilmin fa hawa aunu fi hifzihi zakatihi wa saunu. Yadda Shehu na Gwandu yake faɗa, kai aiki da ilimin naka shine babban taimako a wajen kiyaye karatun naka, kuma shine babban kariya gare ka. To wannan babi ne.
باب هل تنبش قبور المشرك الجاهلية ويتخذ مكانها مساجدا؟
Shin a tone kabarurrukan waɗanda suke mushrikai na jahiliya a riƙi wannan gurin masallaci?
Tsohon makwantai nasu an daina amfani da shi da daɗewa.
Allah Allah.
Wai sai a tone, a tattara kashin abin ne can gefe a gina masallaci.
لقول النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsine wa Yahudawa sun riƙe kabarurrukan annabawansu masallatai.
وما يكره من الصلاة في القبور.
Da abin da aka karanta a cikin sallah a dangane yin sallah a cikin makabarta.
ورأى عمر أنس بن مالك يصلي عند قبر.
Na ga sai na Umar, sai na Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi, ya gane dan Malik yana sallah a gurin wani kabari.
فقال: القبر القبر.
Yace Kabari a kabari a kabari.
ولم يأمره بالإعادة.
Amma bai ce ya sake sallah.
الله قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن أم حبيبة وأم سلمة
Cewa Ummu Habiba da Ummu Salama sun ambaci wata coci
ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة
da suka ganta a ƙasar Habasha.
فيها تصاوير.
Akwai hotuna a ciki.
فذكرتا للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai suka ambaci ga manzo sallallahu alaihi wasallama saboda kyawun da yake cikinta.
فقال: إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح
Sai ya ce, su wayannan mutane da kuka gansu sun kasance idan mutum nagari ya mutu a cikinsu,
بنوا على قبره مسجدا
sai su gina masallaci a kabarin nasa, su sa hotonsa a wannan gurin.
وصوروا فيه تلك الصور. فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة.
Masu yin wannan su ne mafi a shararan halitta a gurin Allah ranar alkiyama.
حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح عن أنس قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina.
فنزل أعلى المدينة في حي
Sai ya sauka a tudun Madina a wata ƙabilu da ake ce musu Banu Amr bin Auf.
يقال لهم بنو عمرو بن عوف. فأقام النبي صلى الله عليه وسلم فيهم 14 ليلة.
Sallallahu ya zauna a gurin su kwana 14.
ثم أرسل إلى بني النجار.
Sannan ya aika zuwa Banin Najjar.
فجاءوا متقلدي السيوف.
Suka zo suna rataye da takubunansu.
كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلته وأبو بكر ردفه.
Kamar ni ina ganin Manzo sallama akan ata abun hawansa. Sai na Abubakar yana bayansa yana goye da shi.
وملأ بني النجار حوله.
A kuma da mutane da na gaba Banu Najjar suna gefensa.
حتى ألقى بفناء أبي أيوب.
Har sai da suka zo farfajiyar gidan Abu Ayyub al-Ansari.
وكان يحب أن يصلي حيث أدركته الصلاة.
Manzala ya kasance yana son ya sallah duk inda sallah ta riske shi.
ويصلي في مرابد الغنم.
Manzala ya yi sallah a cikin madurkusa awaki.
وأنه أمر ببناء المسجد.
Ya yi umarni da cewa a gina masallaci.
فأرسل إلى ملأ من بني النجار.
Sai aka aikata aka aika wasu mutane daga Banin Najjar.
فقال: يا بني النجار، ثامنوني بحائطكم هذا.
Ya ce, ya Banin Najjar, ku siyar mun da wannan lambun naku wannan.
الله أكبر. قالوا: لا والله، لا نطلب ثمنه إلا إلى الله.
Suka ce a'a, ai ba ma neman kuɗinsa sai a gurin Allah.
فقال أنس: وكان فيه ما أقول لكم
Anas ya ce, a cikinsa akwai abin da nake gaya muku, kabarurrukan mushrikai.
قبور المشركين. وفيه خرب.
Akwai a cikinsu tsohon gini.
وفيه نخل.
A ciki akwai dabinai.
فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور المشركين فنبشت.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta da kabarurrukan su mushrikan sai aka tone ta.
ثم بالخرب فسويت.
Sannan su shi tsohon gini aka daidaita shi.
وبالنخل فقطع.
Shi kuma dabino aka cire shi.
فصفوا النخل قبلة المسجد.
Aka daidaita dabinan. Suka yi alƙiblan masallaci.
وجعلوا إضادتيه الحجارة.
Sannan aka sanya fulolinsa suka zama to kamar duwatsu.
قال وجعلوا ينقلون الصخر وهم يرتجزون.
Sai suka haɗu suna ɗaukar duwatsu. Su suna ta kai komo.
والنبي صلى الله عليه وسلم معهم وهو يقول ويقول: اللهم لا خير إلا خير الآخرة.
Zala sallama yana tare da su, yana cewa: la khaira illa khairul akhirah.
فاغفر للأنصار والمهاجرة.
Ya Ubangiji, ba wani alheri sai rayuwar lahira, dan ita ce aljanna. Me nake roƙo? Fa gafir lil ansar wal muhajira.
الله
Allah kai gafara ga mutanen Madina, kai gafara ga mutanen wato Makka.
الله أكبر. باب الصلاة في مرابد الغنم.
Yasa duk inda ka samu kanka kar ka manta masoyanka. Kar ka manta. Yasa zaka ji shi yana da wajazi ahibba'i wa ansar manhaji da nail muradin ma kamali hibai. A ko yaushe in kana tare da mutanenka to ka roƙan musu Allah. Duk inda ka san ana mustajaba kana malami to ka roƙan wa almajiranka. Duk inda ka ga wata hanyar da wani zai ci gaba ka tsaya kai da fata a cikin su ka gaya zai ci gaba. Shine babban abu. To
باب الصلاة في مرابد الغنم.
babu da yake magana yin sallah a cikin wato madurƙusar da tumaki ko dabbobi ko awaki.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في مرابد الغنم.
Ya ce, kasance yana sallah a garken awaki.
ثم سمعته بعد يقول: كان يصلي في مرابد الغنم
Sannan na ji shi bayan nan yana cewa, ya kasance yana sallah a wato garken awaki tun kafin a gina masallaci.
قبل أن يبنى المسجد.
Tun da dama kaga su kashin dabbobi Ai ba najasa ba ne. Wa ma ubiha akalu lahamihi falabanuhu. Yawwa. Ko wala mu gairihi ta wala banu gairi tabi'un li lahamihi.
Allah ƙara lafiya.
Ko?
Allah ƙara lafiya.
Yawwa.
Babun as-salatu fi mawadi'il ibli.
Babun da yake magana sallah a madurƙusar raƙuma.
حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبيد الله عن نافع قال رأيت ابن عمر يصلي إلى بعيره
Ya ce. Ya ce. Ya ce na ga Abdullahi dan Umar yana sallah zuwa raƙuminsa.
وقال رأيت النبي
Ya ce shi ma ya ga manzon sallallahu alaihi wasallam nabiyya, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu, yana aikata haka. Ashe ba laifi ka durƙusar da raƙumin kai a haka kai sallah, kai kuma daga nan bayan.
باب Na'am. Allah ƙara lafiya. Babun man salla wa qaddamuhu tanur.
Babin da yake bayanin wanda ya sallah a gabansa akwai tanderu.
Aw narun.
gurasa Ko wuta.
Aw shay'un mimma yu'badu.
Ko kuma wani abin da ake bautawa.
Fa arada bihi Allah.
Amma kuma shi ya nufi Allah da wannan.
Allah ƙara lafiya. وقال الزهري.
Zuhuri yana cewa.
أخبرني أنس بن مالك قال.
Ya ce Anas dan Malik ya bani labari ya ce.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce.
أردت علي النار.
An bujuro mun da wuta.
وأنا أصلي.
Alhali ni ina sallah.
Allah ƙara lafiya. Allah ya
Shi yasa kaga mutane su gane fiqhun hadisi. Kana duk kawai shi Allah abin da yake zuci yake la'akari da shi. Kar ka ringa yanke wa mutane hukunci kawai akan abin da su iya abin da suka gani suka yi zartar da abu akai, ka ringa yanke hukuncin akasin haka. Kai dan zuciyarka ta baka wani mummunan zato, ka ringa yanke wa mutane wannan zaton akan cewa ai ga abin da suka yi. To wannan ba abu ne mai tsari ba. To.
Allah ƙara lafiya. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس قال.
Daga Abdullahi dan Abbas ya ce.
انخسفت الشمس.
Rana ta kisfe.
فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallama ya sallah.
ثم قال.
Sannan ya ce.
أريت النار.
An nuna mun wuta.
فلم أرى منظرا كاليوم قط أفزع.
Ban ga wani abu, ban ga wani abun duba mafi firgici irin wannan.
باب كراهية الصلاة في المقابر.
Babin da yake bayanin ƙarancin yin sallah a makabarta.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Kuma wancan ya nuna maka wancan hadisin da ya nuna maka yana nuna maka kamar yadda waɗansu za su ce wai in mutum ya kalli gabas ya sallah hoto a gabas ɗin sallah ba ta yi ba. Wannan ba haka ba ne. Ba haka ba ne, sallah ta yi. Ai akwai masu faɗa haka ko? To sallah ta yi, abin da ya hana sallah yi gaba. To.
Allah ya kan bafa. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم.
Sanya sallolinku a gidajenku.
ولا تتخذوها قبورا.
Kar ku riƙe ta kabari. Shi kabari kawai shine shiga ake a kwanta. Ka riƙi gidanka kawai sai dai ka shiga ka kwanta, ba na fulfuli ba komai. Shi yasa nafila ma an fi so ka yi ta a gida, farilla aka fi so ka yi a masallaci. Illa iyaka malamai sun yi saɓani. Ita nafila har rawatibin nawafil.
Na'am.
Ita tafi a gida ko ita kuma a masallaci tafi? Tunda ita tana tare da sallar farilla.
Allah Allah.
Akwai saɓani tsakanin malamai haka dai an ta doguwar magana akai. Amma ala ayyi halin dai mutum kada ya bar gidansa ya zama kamar kabari. Ya kawai tunda sallolin farilla ka ta masallaci kai. Qiyamul layl ka yi a gidanka, wala haka yi a gidanka. Duk lokaci ne aka baka. Nawafil kuma ka iya yin sallar ka ta farilla can ka da gida ka tada nafilar ka. Yawwa, kar ya zama gida kawai shi an bar shi sai dai kamar kabari. To.
Babun as-salatu fi mawadi'il khasfi wal azabi.
A sallah a gurin da yake gurin kisfewa ko gurin da aka saukar da wata azaba.
Wa yuzkaru anna Ali radiyallahu anhu.
An ambata cewa Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi.
Kariha as-salatu bi khasfi Babila.
Ya karanta yin sallah a inda aka kisfe mutanen Ababila. Su ne mutanen da suka zo yaƙar Ka'aba ko?
Na'am.
Yawwa, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kayfa fi wa arsala dairan ababila ko?
حدثنا إسماعيل بن عبد الله.
Har yanzu shi wannan tsuntsun da ake magana a Babil, ai kwanaki sun yi bincike a kansa ko?
Na'am.
An yi bincike a irin wannan tsuntsun da Baki ɗaya wanda yake ɗauke da wannan dutse da sauransu. Wato wannan abin ya dawo kamar irin tsarin AI ɗin nan, artificial intelligence ɗin nan, yana ƙara fito da mu'ujizozi na Ƙur'ani, yana ƙara fito da mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abubuwa ne da sun fi ƙarfin tunanin ɗan adam, sun fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Sannan kuma yana maganin munkirai, wanda duk da yake kallon in wani annabi yayi kaza ba zai yiwu ba, to yanzu ga ɗan adam ma yana yi. Yanzu ga ɗan adam yana yi. Da shekara 20 in an ce mutum za a zo wannan abin na duniya, ƙaryatawa ne.
Ai sosai.
Da sai an yi Telegram, fax, an tura sannan abu zai tafi. Yanzu aka zo ana tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya, har aka zo wani space ko kafin a zo Facebook. Aka zo aka gama wannan, aka yi 2go, duk aka yi waɗannan. Aka zo aka samu Facebook ɗin nan. To da aka zo aka samu Facebook, ana nan, ana nan, ana nan, sai aka ce an samu wani abu wai shi WhatsApp. WhatsApp ɗin nan ka tura sai ya tafi. Mutumin da yake China kana tura masa WhatsApp sai ya tafi. Sai a WhatsApp ɗin yau aka ci gaba, kana rubutu a nan Najeriya, yana China yana ganin rubutu kake. Kana turawa, in yi displaying za ka gani, in yi responding za ka gani. Sai ana Nana na sai aka ce duk ma a hutar da ku da magana da rubutun, a riƙe kayanka, ka gan shi ya ganka, ku yi magana. To yanzu abin da suke so su yi, so suke su mai da mutane aljanu.
Allah ga lafiya.
An fahimta?
Allah ga lafiya.
Aljanu ake so a mai da mutane. Tunda za ka ganna a nan, in aka hasko ni fim sai in bayyana a cana. A ga aljani kenan. Me yasa Allah ya ce wal asar?
Innal insana.
Allah ya rantse da zamani. Kuma Allah ya ce la tasubbu dahra fa inna Allah me Huwa dahar.
Huwa dahar.
Kar ku zagi zamani, domin Allah shine zamani. To duk abubuwan sauye-sauyen zamanin Allah ne yake zuwa da shi. Za ka ce kar ka zagi wannan zamani. To da duk wannan abin da kake kallon yanzu, misali mu a gurinmu yanzu ba ana kallon duk waɗannan abubuwan kamar ci gaba ba ne? Haka ne?
Na.
Yanzu da an zauna kana magana ka ce mutan da sun sha wahala, wata 6 ake tafiya aikin haji, wata 6 a yi kuka ma ba lallai a dawo ba.
Lallai.
Mutum ma in akwai ciki a gidansa, in aka haihu sai a sa sunansa, saboda ba a da tabbas zai dawo ba.
Lallai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To yanzu kana kallon wahala ne a me suke zuwa, jaki da me, doki da rago. Kafin sannan ba sai ga mota ba, ya ka ringa tafiya a mota, ya tafi a mota, sa Alasan Allah ya ji kansu da manyan malamai da waye duk ya ɗebe su a tafi a mota, a hau jirgin ƙasa, a hau jirgin ruwa. Haka ne?
Haka.
Kwana nawa suka yi da suka tafi? Sun je Ingila, sun je Cairo, sun tafi Makka, sun je sun dawo. Ana nan, ana nan, sai ga jirgi. Sai ka ga daga nan kana zaune kawai zuwa Saudiya awa 4 kaji. Sai ka ringa tausayin mutan da sun sha wahala, ko ba haka ba? To yadda ka ji tausayinsu sun sha wahala sun je a jirgi, kai ma za a zo zamanin da yan baya za su ringa kai mutan da sun sha wai nan da maka sai an awa 5 ana tafiya. Za a zo. To duk za a zo. Wala Allah duk wannan kafin da ake na private jet duka siya mana.
Allah lamunci.
Hmm?
Na.
Za a zo a ce ya zama outdated. Lokaci ne, zamani ne. Kuma wannan abubuwan ba talaka ba mai kuɗi, saboda Allah ne yake kawo su. Mu ma in mun tafi haka yan baya za su kalla. Ba gidaje kake kalla ba, ka ce wai da fa wai nan wai shine kurewa. To yanzu kai ma in ka tafi za a ce kai mata ka kalla ba ka ta ka ce kai mutan da ba su da basira, ko ba ka ke faɗa ba? Haka wata ma kekiyar katanga da haka ke faɗa, ba su da basira. Kai ma naka basirar haka yan baya za su ce kai mutan da ba su da hankali. Ya za a ce mutum ya wani kaza, ya zo ya wani narka kaza ko ya yi kaza. To haka rayuwa take ta tafiya, take ta tafiya, kullum a haka ake. Haka kowa kaga a zamaninsa, da abin da ka gani a zamanin shine daidai da shi, shine daidai da shi. Kan mutum ya ringa yana ta cewa wai ina ma lokaci kaza, a arne zai tashi. Lallai ne musuluncin.
Lallai ka.
Na lallai ne musuluncin.
Amma raini sai ya ta raina waɗanda suka gabace shi ko suka ba musuluncin gudunmawa ko suka tsaya ma ba don su ba da bai samu addinin ba, kuma ya ringa raina su yana gaya musu magana. Maganar da da za a gaya masa ita sai ya ce an ci mutuncinsa ko an ci na iya mutuncin iyayensa. To wannan duk ba daidai ba ne ba. To.
على قال lafiya. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخلوا على هؤلاء المعذبين
Sallallahu alaihi wasallam ya ce: kar ku shiga gurin wayannan mutanen wayanda aka azabtar da su, sai dai kun kasance kuna masu kuka.
إلا أن تكونوا باكين. فإن لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم لا يصيبكم ما أصابهم.
In ba ku kasance masu kuka ba, kar ku shiga gurin nasu, dan kada abin da ya same su ya same ku.
سبحان الله. باب الصلاة في البيئة.
Babin da yake magana cewa yin sallah a bi'a shine gurin ciniki.
فقال عمر رضي الله عنه:
Abdullahi dan Umar ya ce, Allah ƙara yadda a gare shi, Ina ne bi'a?
إنا لا ندخل.
Kamar gurin da nasara suke ibada.
Na'am.
Kamar inda suke sabis ko?
Na'am.
Eh, yawa, wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha. A da kake yin tarawih?
قال قال.
Eh, sosai kuwa, a kuwa ga Abdullahi ibn Ummul Maktum yana jan sallah, duk gashi yana ja, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ba ai ta muhadarar liman ce, ku siniyoyi ne, kaga kawai wucewar mu ikon abu. Wani ya ce a ringa fassara kalma da kalma.
Eh, na'am.
To.
إلا لا ندخل كنائسهم كنائسكم
Ya ce mu ba za mu shiga cocin ku ba
من أجل التماثيل التي فيها الصور.
saboda abubuwan da mutum mutumi wanda kuka yi na surori.
وكان ابن عباس يصلي في البيئة
Abdullahi dan Abbas ya kasance a cikin wato wata coci
إلا بيئة فيها تماثيل.
A ya ce sai wadda take akwai hotuna a ciki, ita ba a yi ba.
حدثنا محمد.
To su amma Malikawa ai ba a sallah ko a coci, an karhanta, makaruhi. Sardauna an je coci ana magana, kawai lokacin sallah ya ce a tada sallah.
الله أكبر.
Ga sai ranka ya daɗe, ya ce sai nasu bi namu.
الله أكبر.
Yan ƙasa ke.
الله أكبر.
An gane ko? Yawa.
حدثنا محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا.
Cewa Ummu Salama ta ambaci wata coci ne da ta ganta a ƙasar Habasha. Sunanta Mariya, ita cocin.
لا لله.
A nan ma ba akwai Our Lady Fatima ba?
الله الله.
Ko babu?
الله الله.
Akwai mana Our Lady Fatima. Akwai Baba Alhamdu ma. Duk ba coci ce ba ce?
Sosai.
Ƙwarai kuwa. Saboda haka ana sa wa coci suna kala kala. To.
وذكر له ما رأت فيها من الصور.
Suka ambata abin da suka gani a cikin ta na daga hotuna.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولئك قوم إذا مات فيهم العبد الصالح أو الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيها تلك الصور.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: wayannan su mutane ne in idan mutum nagari ya mutu a cikin ko mutumin kirki, sai su gina masallaci a kabarinsa, su suranta wannan su sa hotonsa.
أولئك شرار الخلق عند الله.
Masu aikata wannan su ne mafi munin halitta, mafi ba a shararacin halitta a gurin Allah. Yasa ba daidai ba ne dan mutum ya mutu a ce an yi gini kuma an sa hotonsa a wannan kabarin.
نعم. باب.
Wannan babi ne.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة وعبد الله بن عباس قال لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم دفق يدره خميسة له على وجهه.
Ya mun hadisi. Cewa na Aisha da Abdullahi dan Abbas sun ce: Da manzo sallama ya kasance sai ya haɗu yana duba wani wato labule da ya kalli fuskarsa.
فإذا اغتم بها كشفها عن وجهه.
In idan ya zamana ya rufe fuskarsa, sai ya yi daga fuskar tasa.
فقال: وهو كذلك.
Ya ce: Shi kamar haka ne.
لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا يحذر ما صنعوا.
Ya ce tsino Allah ta tabbata ga Yahudi da Nasara, sun riƙe kabarurrukan annabawansu masallaci. Yana tsoratarwa, yana gargaɗi ga abin da suka aikata.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قاتل الله اليهود.
Allah ya tsine wa Yahudawa.
اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Sun riƙe kabarrukan annabayansu masallatai.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.